Mun zo nan garin Polchi za mu rantsar da kwamiti namu na enrollment committee, wato ku ne kwamiti da za ku bi lungu da saƙo, za ku je yaranmu da za su ke makaranta suka fita, ku dawo da su makaranta a yi musu rijista. Mun zo nan ne saboda dalilai guda uku. Na farko shine mu nuna rashin jin daɗinmu yanayin yadda muka bar yaranmu ba sa zuwa makaranta. Mu sani fa, babu wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Kuma ba da ilimi ma yara ba wani al'amari ba ne wanda ko sai mun so ko sai mun ga dama. Wani abu ne wanda ya zama dole ne, wajibi ne mu ba su wannan ilimi ɗin, ko baba na so ko baya so, ko 'yan uwa suna so ko ba sa so, wannan wajibi ne mu ba su wannan ilimi ɗin. To mun zo ne mu nuna damuwanmu don da mu da ku mu tashi a tsaye mu ga cewa wa'innan yara mun dawo da su, mun shigo da su cikin karatu, sun soma karatunsu.
A shekarun baya sai aka gane jihar Bauchi ta ɗan koma baya. Da ƙididdiga da aka yi a arewacin Najeriya, yanzu mu ne muke baya wajen sa 'ya'ya a makaranta. Kuma na san akwai SBMC members a nan, kuma kowa ya undergoing training. So sai muka yi mamakin yaya aka yi da SBMC functional a Bauchi State kuma an samu wannan matsala, wadda hakkinmu ne mu haɗa kai da sarakuna mu zaƙulo 'ya'yan da ba sa makaranta su dawo makaranta, su zauna a makarantar, su yi karatu a makarantar, su kuma ƙare a makarantar. So sai aka gane akwai wannan matsalar. Shi yasa mai girma gwamna ya kafa wannan kwamiti ɗin daga jiha zuwa matakin local government zuwa matakin kowane ward. Wannan shi a dalilin da ya sa muka fito domin mu gane ina ne matsalar take kuma a nemi gyara.
Lallai mun ji abubuwan da kuka faɗa. Bature makaranta, ka yi haƙuri. Dama karatu shi ne gishirin duniya. Lalle da matanmu da yaranmu, sarakuna kam kullum muna tare da su, sun ji abin da ya kawo ku. To an mana ne ba an muku ba ne. Gaskiya, gaskiya, ku ji da kunnen basira, ku kai gida, a yi ƙoƙari mu ga makarantunmu sun canja. Wannan alkawala da muka yi aka yi mana, to mu ci gaba da shi, kar mu bar shi nan. Kuma ranka daɗe, da naɗe-naɗen da ka yi a nan, Ubangijin Allah ya ba mu ikon aiwatarwa.